Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne a guri. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi booking kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Ka yi haƙuri Kabir, Alhaji Tahir ya cuce ka, ya ha'ince ka. Shine dalilin da ya sa ma na zo na wanke kaina don kar kai tunanin ko bakin mu ɗaya da shi.
Lalle buri ya kama da mutum. Maganar ka gaskiya ce. Wato Alhaji Tahir ya ha'ince ni.
Ai ya riga ma ya ha'ince ka, domin duk kuɗaɗen da na karɓa a gurin mutane yana hannunsa, ya yi rubda ciki da su.
To barista, ai laifinka ne ku. Lillahi wa rasuli laifinka ne. Ka san cewa idan ka bashi kuɗi na cuta ta zai. Me yasa ba za ka kira ni ba in baka account ka samu kuɗi na a ciki?
Ka manta ne, ka fa faɗa min cewa duk abin da na karɓa na bashi ya tura maka kuɗaɗenka. Kuma shi ma ka faɗa masa haka. Kaga ai ni ba ni da wani laifi kenan.
Wato ya amfani da damar cewa 'yan sanda suna nema na, ya san ba yadda za in koma gida. Shi ne zai mun haka?
Haƙuri za ka yi Kabir. Abin da ya sa na taso kenan domin na sanar da kai abin da yake faruwa. Domin ba na iya samun ka a waya.
Ai ba zai yiwu ka same ni a waya ba, ka san 'yan sanda suna nema na. Magana ake fa yanzu idan zan ringa amsa waya anyhow za su yi tracking layi na su zo su kama na inda nake, ai ba zai yiwu ba.
Haka ne. To amma me shirinka yanzu?
To, ni ba ni da wani shiri a gabana yanzu illa in samu dama in tsallaka ko Nijar ne in samu in shiga wuce.
Gaskiya ka kusa barin ƙasar nan, musamman ma yanzu da kake kan iyaka.
Kai, wace magana kake? Na kusan bar ƙasar nan, kar ka manta da ni kaɗai ne ai abu ne mai sauƙi, amma fa ina tare da kuɗi har 3 billion in dollars. Ai ba zai yiwu ba, tsallakawa za ta yi wahala.
Wannan ba abu mai wuya ba ne. Akwai mutanen da suka ƙware wajen yin wannan, su tsallakar da kai iyaka ta ɓarauniyar hanya.
Barista, ba na ji ina buƙatar haka, don akwai mutumin da muka haɗu da shi ɗan canji ne, sunansa Lawali. Ya yi min alƙawari cewa zai samu a tsallaka da ni ko Nijar ne in shiga, in ya so idan na shiga sai in san me zan yi da.
Mutum kuka haɗu a nan? Ka san shi ne da kafin yanzu?
Ban san shi ba, a nan muka haɗu da shi.
Amma ina ganin kamar akwai kuskure. Da za ka amincewa wani da ka haɗu da shi a nan, musamman akan al'amari irin wannan, ka ba shi amana. Ina ga kamar akwai ganganci.
To Zayyad, ya zan yi? Ni fa yanzu mutumin da ya faɗa ruwa ko takobi ka miƙa masa ba sai ya riƙe bai a fito. Yanzu ya zan yi? Ba ni da abin da zan yi sai hakan zan yi.
Na fahimta. Amma ina ga mafitar da muke da ita. Akwai mutumin da na sani a mutane na zai iya wannan aikin, kuma na san zai riƙe mana amana.
Waye shi, a ina yake?
Tab! Lallai wannan bai da ku ba.
Waye bai da ku ba?
Wani ne nan, wai ya tsinci kuɗi naira miliyan 40, wai ya mayar mai shi.
Ba abun mamaki ba ne. Ka san ko ya fi ƙarfinsu ne?
Mai adaidaita sahu ne fa.
Mai adaidaita sahu ne ya tsinci kuɗi irin wannan ya mayar?
Ƙwarai kuwa.
Amma an duba kwakwalwarsa an tabbatar lafiyarsa ƙalau?
Lafiyarsa ƙalau, kawai irin mutanen ne masu tsoron Allah.
Amma gaskiya ya yi ƙoƙari. To mai kuɗin da aka tsinta nawa ya bashi tukuici?
An ce wai 20,000 kacal ya bashi.
Taɓi, 20,000, amma dai bashi da kirki wallahi. In tsinci miliyan 40 in kawo maka ka bani 20,000, ai wallahi baka isa ba.
To ai malam, tukuici ai baya kaɗan.
A'a, yana yi in dai kuɗi irin wannan ne masu yawa. Ka zubar da miliyan 40 a kawo maka, ko a banza ka bashi miliyan 5. Da ni na tsinci kuɗin sai mun tsadance da shi akan yadda zai bani, in ba haka ba kuma da sagen.
Ai ba yawan kuɗin zaka kalla ba, Domin Allah ne ya bashi. Middin za ka kalli abin da Allah ya yi wa wani, to baka da zaman lafiya a duniya. Idan kai haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye ka, sai ka zauna lafiya.
Gaskiya wasu ba 'yan halak ba ne. Wanda ya maka wannan abun ya kamata ka saka mar da alkhairi.
Gaskiya ne malam, Allah ya ƙara mana wadatar zuciya.
Amin.
Ba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salisu.
Ya Sani.
Wai nawa ne kuɗin registration ɗin da za ka biya ni?
150,000 ne.
Ok, to babu komai, zan tura maka.
Ah, ya Sani, ko dai ka canza shawara ka ɗauki wani abu a cikin kuɗin nan ne ka canza?
Ko kwabo ban taɓa a kuɗin ba. Hannu da hannu na je na kai wa mai jakar. Shine raɗin kansa ya ce to ga kyauta.
Ah, har nawa ya baka?
Wallahi dala 1,000 ya bani. Shine na je na canja ta na zuba kuɗin a account, so kuma sai na biya ta wajen Malam Haruna na kai masa kuɗin injinsa na to da mashin ɗina. Wannan kuma da kake gani maganin Yaya Awal ne da muke ta ƙoƙarin siya kwana da kwanaki. Allah bai yi ba sai yanzu, shi ma gashi an siyo.
Gaskiya mun gode, ka matuƙar taimaka mana. Don wallahi gobe ne last day da za a rufe registration.
Gaskiya ne, to ai sai ka hanzarta ka je ka biya.
Amma ya Sani, sai nake ganin fa duk da haka kamar mutumin nan ya ma ƙoro fa. Ya kamata abin da ya baka ya ce ya fi haka.
Salisu kenan, ai babu wani ƙwauro tunda ba hakkinka ba ne, ka ba haka ba. Abu ne ka tsinta kuma ka kai masa ya ce to ga lada ya baka. Da ban niyyar karɓa ma, amma da aka ɗan ban baki sai na ce to bari in karɓa. Kuma ma ni iya addu'ar da yawa mahaifina na ji daɗi, kuma duk wanda ya ji abin da muka yi zai yi farin ciki da murna da mu ko?
Gaskiya ne ya Sani, ka fi mu gaskiya, don da ni da ya Awal duk ba mu hango haka ba.
Ina ya Awal ɗin, yana ciki ne?
Yana ciki.
To bari in je in kai mishi maganin.
To.
Yawwa, gashi nan yana zuwa.
Ok. Shi ne wannan?
Ah, barista manya. Ah, barkan ku dai.
Tambaya manyan gari.
Barista, barista.
Dama kana nan?
A yau barista, idan kuna neman mu ai za ku gan mu.
Gaskiya ne. To ai gashi yanzu mun neme ku da ni da abokin tafiyata.
Sannu da zuwa.
Ya barka dai.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Sannu sannu.
Ah, wannan amini na ne.
To.
Kuma yana son a ƙetarar da shi iyaka ne.
To. Mali zai je ko Nijar?
A'a, sai dai Nijar, domin Mali kaga zai zama zagaye, sai an zagaya ta wata jihar.
Na gane. To yaushe zai tafi?
A ni ai ko yanzu nan ma idan an shirya ai zan tafi.
A'a, ina jin dai gaskiya a bari sai gobe. In ya so tun da safe sai mu ɗau hanya.
Hakan yayi.
Amma akwai abin da muke so mu gaya maka. Idan za mu tafi ba ma so jami'ai na nan ko na can inda za mu ƙetara su san cewa za mu tafi, sabida ni wanted ne, wanda ake nema ne sosai gaskiya. To shi ne.
Na sani. Ai duk mutanen da muke ƙetarar da su mutanen da ake nema ne. Saboda haka taɓa rauniyar hanya za mu bi, hatta ma'aikatan ma ba san hanyar ba.
Ah, na ce tambaya, ƙila da babur za ku yi amfani, don na san mota ba lallai ba ne ta bi ta wajen.
Gaskiya da raƙumi ne. Domin hanyar ba ta da kyau, mashin ba zai iya bi ba. Akwai ramuka.
To, za mu je mu shirya kafin gobe.
To da kai za a je ne, barsa?
A'a, ni ɗan rakiya ne, sai dai zan raka ku har zuwa iyaka. In ya so daga nan ni kuma sai na dawo.
Gara da ka faɗa min. Kaga kenan raƙuma guda biyu kawai muke da buƙata kenan.
Shikenan, za mu je mu shirya, amma kamar ƙarfe nawa ne, a ina kuma za mu haɗu da kai gobe?
A'a, nan ne wurin haɗuwa. Nan ne gurin da idan kun shiryo a nan za mu haɗu.
To ba damuwa. Mun gode.
Yawwa, yawwa, yawwa. To sai an jima. To masha Allah.
Sai gobe.
To masha Allah.
Mun gode sosai. Kaga yanzu hankali ai ya kwanta irin wannan abin.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai. To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. Na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai saya ya gabata da quality, wani zai saya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sai da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana sai ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Akwai bakon da ya kai kwana 10 a nan gurin. Ina son ka gaya min sunan shi. Ya sunan shi?
Labai da ke wanda suke zo suka daɗe a nan suna da yawa bakin namu, to ban san wanda kake nufi a ciki ba.
Yana nan wani dogo. Yana da saje. Daga nan kuma ba ɗan nan garin ba ne. Bako ne zuwa yi.
Gaskiya labai ban gane shi ba.
Na san kuna da halin kare bakin da suka sauka a hotel ɗinku. Amma ka sani ba kowanne bako ba ne bakon arziki. Wani bako mugun bako ne. Idan ba ku ba mu haɗin kai ba gurin zaƙulo su ba, za su iya aikata laifin da kuma zai shafe ku.
Eh, haka ne yallaɓai.
To, yanzu ina son ka gaya min gaskiya, ya sunansa?
Eh to yallaɓai, da ke ba kowane baƙi na san za su iya ba mu sunansu na asali ba. To amma ina kamar yadda kwatanta shi na gane shi.
Good. Ina ne ɗakinsa?
Eh, ɗakinsa yana nan, yana ciki, amma dai yanzu haka baya cikin hotel ɗin nan.
Ba komai. Ina son na baka lambar wayata. Da zarar ya dawo ka kira ni ka gaya min. Kuma ba na son ya san cewa wani ya zo neman sa. Ina wayarka take?
Gata.
Umariri, na ji shiru ne fa baka sake kira na ba.
Sule, ka gane ko? Abun nan fa ba zai yiwu ba.
A, ba zai yiwu ba? Ya za ka ce mun ba zai yiwu ba?
Bayan sai da na faɗa ma sirri na kuma na jira ka kwana da kwanaki, sannan ka zo ka ce mun abu ba zai yi ba.
Na yi iya ƙoƙari na in tarba mutumin nan, abin ya ci tura. Yanzu ma na ga 'yan sanda sun shigo cikin sabgan. Ba na so in sa kaina a cikin matsala, domin gaskiya ban shirya komawa gidan yari ba.
Hey Umariri, kar fa kai mun bariki, kai mun halin ku na 'yan duniya. Ni in zo in maka rana, kai kuma ka kai ni tsakiyar dare ka aje ni.
Me kake nufi ne?
Ni fa jikina ya ban, ka zagaya ka ɗauki kuɗin nan. Ɗan abin da zaka ban ne fa Umariri kawai kake ƙyashi.
Har ka ce?
Tabbas, wallahi. Dan a sanin da na yi maka Umariri, ba yadda za a yi kuɗin nan su gagare ka ɗauka. Sai dai kawai so kake kai kwantan ɓauna ka ha'ince ni.
Sule, na ɗauki kuɗin na cinye. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi.
A haka ka ce?
Eh, haka.
A'a, ai ba a gaya wa arne gaya ko dai ya sha giya ya zo. Za ka ga abin da zan yi, dan ni kaina ni ma na san kan tsayar ai. Au, kai Umariri ashe shi kallon ɗan ƙauye ike mun. To baka isa ba wallahi. Dan Umariri baka isa ka cuce ni ba. Ni zan taka da ƙafata in je inda mutum mun ike in fito da haƙƙi. Ni na nan na yi zaman jaka a kara, ashe ni a ɗan ƙauye banza sa kare hu umma ahu ike kallo na. To wallahi baka isa ba, I promise Nigeria my country. Wallahi baka isa ba.
Ai, wannan wani irin hauka ne zaka zo?
'Yan sanda suna ne. Ya kamata in sanar da ku don ku zauna cikin shiri.
'Yan sanda. Da Allah mu da Allah wannan ma.
Kai ya aka ka sani? Tabbas kai ba irin abokinka ba ne, domin idan ka biye masa da wahala ba ku kwana a kumar 'yan sanda ba. Yanzu nan suka bar hotel ɗin nan, kuma ina da tabbacin ku suke nema.
Ya aka yi ka san mu suke nema?
Saboda duk baƙin da ke zama a wajen nan mun san su, ba wadda suke da kes da 'yan sanda. Safara suke zuwa, ku kaɗai ne bare.
Kabir, ya kamata mu yarda da abin da mutumin nan yake faɗa.
Ka gane? Duk da haka sai mun shiga ciki mun bincika, don har yanzu ban gama yadda da shi ba.
Ba lallai ne ka yadda da ni ba. Idan ka tsinci kanka a gidan yari, ina da tabbacin za ka dinga tunawa da ni.
A'a, a'a, kaga, duk abin ba zai kai ga haka ba ma. Kar ka damu, bari in mun shiga mun fito za mu neme ka. Ya sunanka kace?
Sunana Umariri, abokinka ya sani domin mun sha haɗuwa.
To Umariri, za mu neme ka in mun fito.
Mu shiga cikin. Da Allah mu je. Ba wanda suka zo nema na?
A'a, ba wanda ya zo neman ka. Dama akwai wanda kuka alƙawari zai zo neman ka ne?
Ba haka ba. 'Yan sanda ba su zo nema na ba?
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.